Salamu alaikum. Tsohon hafsan hafsoshin Masar Abdul Fattah el-Sisi ya samu gagarumin nasara a zaɓen shugabancin ƙasa, inda ya kayar da abokin hamayar shi Hamdeen Sabahi. A Cambodia, akalla ma'aikatan masaka guda 23 ne aka samu da laifin zanga-zanga mai tarzoma. Gwamnatin Najeriya a hukumance ta nemi taimakon ƙasa da ƙasa, tana neman Majalisar Ɗinkin Duniya ta saka Boko Haram a cikin jerin haramtattun ƙungiyoyi. An kama wanda ake zato da hannunsa wajen yi wa wasu mata guda biyu fyaɗe da kashe su a yankin Uttar Pradesh da ke can ƙasar India. A ƙarshe, zaman ɗarɗar ya kan kama a Ukraine biyo bayan kame ikon wani ofishin gwamnati da mayaƙan sa kai masu goyon bayan Rasha suka yi a Donetsk. Salamu alaikum.